Bello Turji ya koka kan yanayin yadda yanzu haka garinsa yake neman yin ruwa a dangane da yadda yake ganin ana kashe 'yan uwansa 'yan ta'adda. Wanda da fari dai an kashe shugaban 'yan ta'adda, wato dai Halilu Sububu, wanda ya addabi yankin Sabon Birni, wanda kuma ake zargin sa da kashe marigayi mai martaba Sarkin Gobir, wanda kuma yanzu haka aka zo aka kashe ɗaya babban kwamandan Bello Turjin, wato dai mai suna Baleru. A daidai wannan lokaci dai Bello Turji ya sha wahala, haka zalika ya rasa yadda zai ya fito ya ƙara sakin wani sabon bidiyo. To kafin dai mu je cikin labarin, masu sauraron mu na yau da kullum, wannan muke so mu ce ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. MDTV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakika dai yau yau ɗin nan 'yan bindiga sun kawo ƙarshen mutane da dama, sai dai kuma a yau yau ɗin nan Bello Turji ya fito ya saki wani sabon bidiyo. Duk da cewa a 'yan kwanakin nan Bello Turji kullum sakin sabon bidiyo yake, duba da yanayin yadda ake kai yin ɗauki ɗaiɗai da shi, wato dai ake masa ɗauki ɗaiɗai a sansanin fadar su ta 'yan ta'addan da ke Sokoto, wanda aka kashe shi kansa wannan hararren ɗan ta'addan, kuma wanda ya ikirari kafin mutuwarsa cewa shi uban gidan su Bello Turji ne. Ma'ana dai Halilu Sububu, wanda aka kawo ƙarshen rayuwarsa. Sannan a daga bisani aka zo aka sake kawo ƙarshen rayuwar shi kansa Baleru. Wannan a ɗan wannan lokacin duka aka yi wannan abubuwa, wanda hakan ya yi matuƙar ba wa al'umma Najeriya mamaki ta yadda shugabannin dakarun sojoji suka buɗe idonsu, wanda da can Bello Turji ya samu bakin zagin sojojin ne kawai saboda yanayin yadda ya ga kamar ba za su iya aikata mai komai ba. Daidai wannan lokaci kuma sai ya tabbatar da cewa ai sojojin za su iya aikata mai komai. Haka zalika sojojin suna da wuƙa da nama wacce za su iya ƙasa ko ta wanne ɓangare. Yanayin yadda ya tabbatar da hakan ya fara fitowa yana ba wa al'ummar Najeriya haƙuri, wanda Bello Turji ya saki bidiyo da yana zagin sojawa, sannan ya sake sakin bidiyo yana nuna baya jin tsoron sojawa, sannan a yanzu kuma ya zo ya saki wani sabon bidiyo wanda yake nuna cewa a zo a yi sulhu, bai kamata a ce an ci gaba da kashe juna ba a cikin wannan fafatawa da ake, babu wata riba a tsakanin idan an kashe shi ko kuma shi ya kashe. Wannan ita ce tattaunawa da Bello Turji a yau. To masu sauraron mu ne da kullum, kuna goyon bayan Bello Turji akan cewa a sulhu a daina kashe yan uwansu ko kuma dai a ci gaba? Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. MDTV Hausawa ne kan kara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kama ku labaran.